Malam Tinau ya ce, tsuntsun da ya jawo ruwa, to ku tabbatar ruwa sai ya doke shi. I, ina dalili? Anya yanzu ƙasar nan ana son a zauna lafiya? Idan kowa ya ga abin da bai mashi ba sai ya ce wai shi ɗan tsiya ne, zai ɗau mataki don ya samu iko kuma Allah ya ba shi mulki. Zance ne na maganar tsula mai kala biyu in ka dube shi. Shi ba baƙin gwaggwa ba kuma ba biri ja ba irin na arewacin yankin manoma makiyayan nan. Ato ba shi ga tsuntsu, al'amarin shi in ka duba ma ba ya ga tarkon. I, yanzu dai mun gane wancan mai rubutu da jan biro na yankin masu ƙaramin rafin can waɗanda ke fatan su zamanto 'yan teku ne su ma a ƙasar nan, kuma maciya baƙin tuwo da kuma gandan nan, ya ɗauko da lababuganmu. I, na faɗa in ji Malam Tinau. Ya za a yi fitina na kwance ka je ka ƙwaƙulo ta, wai kai yanzu ka gaji yadda ake aiki, aikin ma irin wanda ba a buƙata, wanda ba a so, ba daidai ba ne ma a yi shi. Kurin ka tsallaka ka je gurin Shago sarkin yaƙi ɗan matsuro dage baba uban duk maɓannaci, musamman fage in za a yi faɗa. Mai rubutu da jan biron nan na jihar Dodani ya koyar da wasu 'yan tsiraru a cikin masu rubutu da jajayen birika kuma sun koye shi. Sannan ma gashi mun ga wani ya gaje shi. Ah, to shi ne dai ya dubi shugaban yankin ɓangaren da ma shi ke mulkin a jam'iyyance, ɓangaren masu riƙe ciyawa kyara su je su ce wai za su yi tsafta. Ya ruguje ya rushe mashi gidansa a tsakiyar birnin jihar Dodani inda yake. Ana ji ana gani, iyaka aka je kotu. Kuliya ma ya yi ya gaji zance, mu dai ba mu san inda ya tsaya ba har yanzu nan. In ji Malam Tinau fa ya ce to gashi kai ma tun baka tausa ba za ka ƙone. Kurin kana raɓe don ka samu sa'an mulki. Kaga wancan ya ruguje shugaban shi. Ubangidansa ma wanda ya ba shi dama ya saka shi gaba ya yi mashi jagoranci ya rugurguza nasa gidan, kuma ana nan shiru ba ufan, kuma ba a yi komai ba har yanzu nan. To kai ma wai ka gaje shi. Ka dubi dattijo masanin komai harka dai ta siyasa wanda shi in ana gadon gado ya gaje ta. Kuma a ƙasan nan in dai magana ne na dattako koko dattijo wanda ya bar 'ya'ya har suka yi iko suka samu kujera suka yi mulki babu kamar sa. Ya bi ya riƙe ya haye kuma ya haifi ɗa ya yi mulkin har shekara 8, babu wanda bai san Bakwala ba sai da ya zama shine lamba ta 3 a wannan ƙasar kuma ƙarƙashin duwatsunmu ba wanda ya isa ya ce uffan lokacin yana nan bisa kan karaga. Wa kaji ya je ya ruguza wa gida wai dan babu faifa? Shin ma menene faifa? Takarda kake taɗi. Kai ma inda za a je a duba tushen gidan asalin kakanka ko ma mahaifinka, da wuya ka iske akwai ko da ƙaranga ɗaya da aka yi wani abu da sunan rubutu wai mallaki gurin. To ka je ka ruguje nasu. Kuma abin haushi abin ma takaici shine kun dubi ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙwarai da suke hidimar wannan dattijo wanda suna cikin tahiyar sun watsar da irin labarin tsarin 'yan uwa da dangi. Ta bi ta shiga hidimar wannan dattijo a ƙarƙashin duwatsu. Kowa ya san hidimar da aka yi har aka koma aka hau kashi na biyu da ita aka yi aikin. An kwance mata zani a kasuwa, an wulaƙanta tushen mahaifar iyayenta. Abin ya wuce maganar ma'uba tunda matsala ne na gida ne na gadon gado wanda kuma duk talakawa kai musamman ma dai 'yan siyasa nan gidan suka sani kuma nan suke zuwa, kuma a nan ake kullawa a kwance a warware a naɗa, kuma a nan aka zauna aka tsara duk wani mai falkeken kunni ko shi wane ne har ya hau ya zama har kai ma da kake ganin ka kai ɗin nan tsula. To Malam Tinau ya ce tsuntsun da ya ja ruwa to ka tabbatar sai ruwa ya dake shi. Maganar abin da kai sai an maka, kuma ku jira lokaci shi kaɗai muke jira.